A wane kafar sadarwa ka fi saida kayanka? WhatsApp, TikTok, Instagram ko Facebook?
Kusan dai IG ne, Instagram, sai WhatsApp kawai business ɗin da nake yi.
Kana online business sosai?
Ina yi gaskiya.
Ta yaya aka yi ka fara harkar online business?
Abin da ya sa na fara harkar online business, kin san yanayin mutanenmu, zai kasance akwai wasu irin Chadi, Agadez, ina ne, garuruwa dai da dama. To kusan kin ga mu muna business a Kano, dole zai kasance suna gani ta online su ce ga kayan da suke so za a tura musu.
Tun yaushe ka fara wannan kasuwanci na online business?
Gaskiya online business na kai shekara kusan 5 zuwa 6 na fara yin business na online.
Me ya ja ra'ayinka ka fara saida irin shadda haka da yadi?
Abin da ya ja ra'ayina, ina karatu ne a Kano. To kuma ina da wani mai gida wanda nake zaune a gidan shi, ya kasance ɗan kasuwa ne. To akwai lokacin da zan ji ina zaune gida, shi ya fita kasuwa, ina hutu, ba irin makaranta an yi hutu, kin gane? Zai kasance ina zaune a gida, zan ji zaman gidan ya ishe ni, sai in fito. Da yake yana da shaguna irin branch branch haka, sai in tafi irin plaza haka, tashi guda ɗaya da in je in ɗan ga yadda ake business, ina son ƙara samun experience a kai.
Da jarin nawa ka fara wannan business ɗin naka?
Gaskiya.
Da wace yarinya ka fara soyayya?
Farko fara soyayya na, gaskiya wata yarinya ce tun ina boarding school. Ana zo musu visiting, irin ƙaninta ana zo mai visiting, ya kasance ya zama yaron garinmu ɗaya da shi. To ni kuma duk abin da zai kasance na faranta ma ɗan garinmu, ina da burin yin haka. To kuma duk in suka zo visiting, ana makaranta lokacin ana wahalar ruwa da ƴan, to ni kuma ina gidan da yake ina da yaya wadda take auren principal ɗin. Sai ya kasance duk lokacin da suke buƙatar abu za su zo su samu su nuna min suna da buƙatar abu, zan musu. To ban ma san ya je ya faɗa ma 'yan gidan nasu ba, sai suka zo, shine aka kira ni suke min godiya, na nuna ba komai. To lokacin ita 'yar gidansu ta gani, tana ɗan kira na lokacin waya ta ce in bashi, har dai ta faɗa min abin da ke ranta.
Ok, ta ce tana son ka?
Yawwa, ta faɗa min abin da A'a, ba wannan ba ne.
Yaro mai farin jini. A'a, farin jini ne.
Ba wannan ba ne. Ta faɗa min abin da ke ranta. To lokacin mun fara dating da ita, ni kuma lokacin gaskiya ba aure na tashi ba. Sai ya kasance ana so a yi mata aure a gidansu.
Ok, sai aka mata aure baka aure ta ba?
Sai aka yi mata aure.
Bayan ita sai wace ce kuka soyayya da ita?
Ai daga lokacin na fidda ran zan ƙara soyayya har zuwa lokaci sosai. Saboda lokacin karatu nake yi.
Bayan ka gama
To ban gama achieving na abin da nake so ba, kin ga ba zai kasance na raba hankali na biyu ba ma.
Bayan ka gama karatu.
Sai daga baya ma na tsaya ina ma kaina faɗa akan wannan.
Sai bayan ka gama karatu. Ka ce dama sai ka gama karatu. Wace ce ka ci gaba da soyayya da ita?
To me yasa kike so ki tambaye ni?
A'a, kawai ina so in sani ne.
To gaskiya ni ina da kishi.
A'a. Me maganan kishi a ciki? Ba maganan kishi. Wace ce wadda kuka soyayya da ita?
Wata baiwa Allah ce.
Ok, baiwa Allah nan Katsina take?
Eh, a nan Katsina.
A wani unguwa?
A'a, wannan ma duk ba za ki ji ba.
A'a, me yasa?
Me yasa kike so ki ji unguwarsu?
Ina so ne kawai. A'a, to ai ba sunanta na ce ka faɗa ba. Inda sunanta na ce ka faɗa shine zaka ce bai kamata ka faɗa ba unguwarsu.
Yanzu kamar in na ce miki Ƙerau, na yi laifi?
A'a, baka yi laifi ba, dama unguwarsu nake so in sani.
To ga na faɗa.
Ok, a Ƙero take, za mu iya sanin sunanta?
Mm-mm.
Me yasa?
Kawai.
Ko dai 'yan matan naka suna da yawa a Ƙero, ba za ka iya kama sunanta Har yanzu kuna tare da ita?
Ba wannan ba ne. Eh, har yanzu.
To kaga tunda ita ce budurwarka kuma kana da me ma zan ce tabbacin ita kaɗai ce budurwarka, ita kaɗai kake so, me in ka faɗi sunanta? Ba ni aurenta kake ba?
To ai kin san menene? Ni duk abu kawai ina ban ma Allah zaɓi na.
Eh to amma ai faɗan sunanta hakan ba zai yana nufin wani abu ba.
Eh, haka ne.
To kawai sunanta zaka faɗa, sunanta kaza. Shikenan an wuce wurin.
Ba za ki ji sunanta ba.
Idan ka ce min ba zan ji sunanta ba, da ni da masu kallo za mu yi tunanin akwai wata a ƙasa, ko kuma irin kana tara 'yan mata da yawa ne ba ka so ka faɗi sunanta. Dole za mu yi tunanin haka.
To, amma kin san menene? A farko ban baki sata ansa ba.
Ka ce min Ƙero take.
To.
To 'yan mata nawa ne a Ƙero? Ita kaɗai ce ta rage ba ta yi aure ba ga baki ɗaya unguwar? Dole akwai 'yan mata da yawa. To duka 'yan matan Ƙero ɗin 'yan matan ka ne? Ka ga ba yadda za a yi.
Gaskiya a tsaye da bidiyon nan har ga Allah.
Wani ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka ɓangaren business ɗinka da kuma rayuwarka gaba ɗaya?
To ƙalubale dai ya danganta da yanayin ƙalubalen da na fuskanta. Saboda lokacin da na yi rayuwa, misali ina business, akwai lokacin da ina da shi, akwai lokacin da ban da shi. Akwai lokacin da zan ga ina so in faranta ma iyayena, amma rashin babun shi ne zai kasance ba zan iya wannan ba. Duk abin da zan samu, burina in ga na faranta musu don su ji daɗi su samu albarka. In ga na ci gaba a rayuwana. To kuma ina yin business ɗin sosai, kin gane, ina samun raina haka. To kuma wani lokaci dama an ce yau gare ka gobe ga ɗan uwa.
Sosai.
To zai iya kasancewa.
Nasarori ka samu ɓangaren aikinka da ɓangaren rayuwarka da kuma ɓangaren business ɗin da kake?
Ɓangaren business dai, nasarorin da na samu gaskiya, ina da burin in ga customer ya zo shago na ga na faranta mai rai. Da ya fi ni da bai fi ni ba, burina in ga na sa shi farin ciki, na faranta mai, ya ɗan yi dariya, ya samu na ja mai hankali akan ya sayi abin da nake so ya saya a cikin shago. Shi wannan shine burin mu, mu ga buƙatar mu ta biya.
Wane abu kake so ka cimma nan da shekara 5 masu zuwa nan gaba?
To, abin da nake so in cimma wannan ya danganta da yanayin abubuwan. Na farko dai gaskiya har ga Allah ina so in ga Allah ya buɗa min na riƙe business ɗina hannu biyu biyu. Ina da niyyar yin aure. Ina da burin yin aure, amma kin san an ce komai lokaci ne.
To Allah ya kawo lokaci.
Amin ya Allah.
Wani shawara za ka ba matasa masu zaman banza waɗanda ba su iya business kuma ba su da aikin yi?
Farko shawarar da zan ba shi ne su ci gaba da addu'a. Rayuwa in ka sa addu'a a gaba kuma ka sa kana faranta ma iyayenka a rayuwarka, za ka ji komai na tafiya daidai. Sannan shawarar da zan ba su, ko mene ne, yanzu ni kin gani nan zan ga yara wanda dai nake tare da shi, ina da burin ga na faranta mai, na ba shi abin yi ya je ya yi. Ko ƴar ƙaramar sana'a ce, in ga na ɗan bashi ya je ya fara yi da zaman da yake haka nan. Ban so in ga mutum na zama haka nan, bai da daɗi, ban jin daɗi.
Da aka ce ka ba su shawara. To yanzu idan sun yi addu'a sun dinga kyautata ma iyayensu, shikenan sai aiki ya zo ya same su a gida ko kuma jari ya zo har gida ya same
Su sa ma ransu su sa ma ransu kuma Allah ya taimake su.
Kawai su sa ma ransu suna so su yi sana'a, suna so su samu aiki.
Allah zai taimake su akan haka.
Ba za su tashi su nema ba.
Za su tashi, akwai ya danganta. Yanzu kai kamar ke yanzu, me burin ki?
A ni burika na ai ba su iya lissafuwa.
Misali kamar kina so ki business ko aure?
A duka dai a haɗa.
Eh?
Duka dai a haɗa. Ai business Ai business ba zai hana aure ba.
Okay, duka? To.
Aure ba zai hana business.
Wanda ke da burin ya yi business ya sa ma ran shi zai yi business, Allah ya taimake shi. Wanda ke da burin aiki ya sa ma ran shi zai yi aikin, Allah zai taimake shi. Ya ci gaba da addu'a kuma.
Kar ya nemi jari.
Jari ya danganta. Jari ma ko baka da jari, in dai ka sa ma ranka, in kana ₦1,000 ta isa yanzu.
Jari.
Akwai yaron da ko jiya misali zaune yake haka, na kira shi na ce me kake? Ya ce min ba komai. ₦1,500 na je na bashi, na ce je ya sayo rake ya ringa saidawa. Da na bashi wannan na ce ya ringa saidawa, ta kai ga aka bashi sanda kusan huɗu yana saida ta. Yanzu ya kai ga ya kai matakin da ake bashi irin rabi rabin ya ake ce ma dami ake cewa, yana samun 150, 200 yana ta tarawa, sai ya haɗa ya je ya kai a bashi.
Yanzu in mutum yana neman jarin da bai wuce 1,000 ba, 5,000, zai iya neman ka?
To ni ba wani ba ne, amma dai ko bai neman ba ga mutane nan.
A'a, to ai na ji kana cewa in mutum yana neman.
Misali ai nake maki, ba cewa ne dole sai ya zo ya nema ba, misali nake maki. Yanzu kamar ke wani zai same ki zai ce dan Allah taimako yake nema. Me za ka yi? Business zan yi ko ga abin da nake so in cimma, za ki taimake shi.
Haka ne.
Haka rayuwar take.
Wani saƙo za ka ba ma kwastomominka kuma wani albishir za ka musu?
To sai dai in ce ina musu fatan alkhairi kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci ake cewa.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Babu wani albishir da za ka musu na wasu kaya da za a yi oda kwanan nan ko babu?
Ina ma kowa fatan alkhairi. Ai kullum cikin yi muke.
Daga yau ba a yi ba, gobe sai an yi fasa fila.
Wani fata Za ka yi ma gidan TV Voice of Katsina?
Ina masa fatan alkhairi, kuma na ga yadda suke trending, kuma na ji daɗi sosai. Ina masu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su a yadda ba su tunani.
Godiya Godiya miki, za ka iya ban kwana da masu.
To, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na kasuwancin mu a yau tare da ni Aisha Umar. Ku kasance da Voice of Katsina.